A yayin da ake dab da shiga goman ƙarshe ta watan azumin Ramadana, wanda a wannan goman ƙarshen al'ummar musulmi suke ci gaba da tsanantawa da dagewa wajen bautawa Allah, musamman sallar tahajjudi da ake yi ta tsakiyar dare, wanda ake yin ta saboda al'umma kowa yana neman mafita, yana neman dacewa da rahamar Ubangiji. Wanda akan haka ne shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato limamin Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya fito ya bayyana cewa ita fa wannan sallar tahajjudi ba ta da maraba da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda 'yan izala suke cewa biɗa ne. Hukuncin da za ka yi wa tahajjudi shi za ka yi wa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da tarin hujjoji da ya kawo, wanda wannan ya sa an izala da dama, malaman izala wasu daga cikinsu suka fito suke wa Profesa raddi. A yanzu haka shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Shehu Aliyu Yola, ya fito ya mai da martani akan caccakar da 'yan izala suka yi fara yi wa Sheikh Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, inda ya tabbatar da cewa maganar Sheikh Profesa tana nan akan hanya. Shehin malamin Shehu Aliyu Yola ya kawo tarin hujjoji tare da yin zazzafan raddi ga 'yan izala da suke suka Sheikh Profesa Ibrahim Ahmad Maqari akan haka. Insha Allahu bara mu bakku da malam a ji cikakken bayanansa da raddin da yawa 'yan izalan da suka soki Profesa.
Dan izalan da bai yadda a yi maulidi ba zai bayar? Shekaran jiya na ga limamin Abuja ya saki wani missile mai ƙarfi. Ya ce, "Malam, karka bata wa kanka wani lokaci." Ya ce duk abin da za ka kawo na hujja na tabbatar da tahajjud, ya ce to wannan rigan in ka cire shi ka sa maulidi, ya ce zai sa daram ya zauna. Ina ruwan professor? Karatu ya fita fes. Ka bar zancen ko? Kawai idan ka yi tahajjud, kai da ba ɗan bidiya cikakken irinka, billahi da la ilaha illa huwa. In kuma ka kawo wani hujja ka kare tahajjud, to wannan hujjan da ka kawo ka kare tahajjud din, idan aka cire shi aka sa wa maulidi, to maulidi zai sa shi fefes. Ka gane ko? Zai fi kyau ma maulidi ma sai ya kara wa abin da shi tahajjud din ba shi da shi. Ka ban zancen ko? To saboda haka aikin banza kake yi, malam. Ba cikakken dan bidiya duk duniya kamar dan izala ba wahabiye. Wannan tafsirin da muke ba suna yi ba. Ma anzalallahu biya min sultan. Billahi la ilaha, in kun isa ku bar tafsiri a cikin watan Ramadana, makaryatan banza. Allah bai ce ayi ba, annabi bai yi ba. Saboda haka ni da shi yasa malam ba a so a yi mukabala ni. Idan ka taba ni zan ce mu je lam. Saboda haka malam ai na damki mu Asadu Suna, na ce akara kallahu kana cewa wani bidiya, na ce kai ma ba dan bidiyan ba ne. Ya ce ai na zace kana tafsiri a watan Ramadana. Akrama malari ni ba nan na zo ba, mu je wancan. Na ce okay. Saboda haka in iza dan izala ya ce maka dan bidiya, ya raina maka hankali ne. Billahi la ilaha illa huwa, duk wanda ya fita ya tahajjud dan bidiya ne. Wallahi azimu, bidi'a ma bidi'a na ƙarshe. Ka bai zan ko? Duk malamin da yake tafsiri a watan Ramadana dan bidi'a ne cikakke. Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'i na ba su yi ba, tabi tabi'i na ba su yi ba. Shekara 1300 da yan kai ba taba yin a duniya tafsirin Qur'ani ba wanda muke yi a watan Ramadana. Gashi malami yana ja mun baki ina fassarawa. Duk wanda kaga yayi ko professor hadisi ne, Rijiyar Lemo, dan bidi'a ne. Billahi la ilaha illa huwa. In ya ce ba haka ba, zan je gol na ga musa zare da shi. Ya yadda in je mu zauna akan tafsirin Alkur'ani. Billahi la ilaha, Rijiyar Lemo dan bidi'a ne. Wallahi tallahi dan bidi'a ne. Shi ba bidiyan nasa ba sai ya bar Kano ma ya je wa garin wasu. In ji wa? A garin ku ba masallaci ne? A garin ku ba mutane ne? To da Allah ku gaya mun, yanzu izala duk shekara suna aika wannan a gari kaza, wannan gari kaza. To mu dawo da Allah, manzon Allah shugaban halitta, da watan Ramadana ya kama, Sayyidina Ali wani gari aka aika shi?
Sai na Abubakar wani gari aka aika shi? Sai na Usman wani gari aka aika shi? Sai na Ali wani gari aka aika shi? Abu Huraira wani gari aka aika shi? Tambaya muke yi. Wa aka aika? Wani sahabi aka aika shi Ramadan ya aka ce ya je ya yi tafsiri? Shekara kuma wata ya kare sai ya dawo, kuma shekara mai zuwa a sake posting ɗinsa ya je wani gari. A ina aka yi? Saboda ga malam, kai ka yadda kai dan bidi'a ne cikakke. Bidiyan ka ba mai wari mai doyi, dan ba dan Allah kake yi ba, dan kuɗi kake yi. Bilal don kuɗi suke yi. Saboda me? Suna da masallatansu a garinsu. Ni yanzu ina da masallaci na, wanda ba masallaci na ba ne? Dan me zan tashi in je garin wani in je in yi tafsiri? Garin ba su da malamai ne? Bauchi yanzu da Allah ba malamai a Bauchi? A garin nan ba malamai? Sai ka tura mun mutum daga Kano ya zo nan Yola, dan me? Kai ko ma da Kano, mu ma muna da malamai a nan. Ka gane ko? Ya za ka tura mun mutum daga Jos? Malam, zauna a Jos ɗinka. Kuma fa duk ka gane illar su ba, shi na Jos ɗin bai ya zuwa ko ina, a Jos yake wa'azinsa. Shi na garin nan bai zuwa ko ina, a nan garinsa yake zuwa cikin matansa. Su manya ba sa zuwa ko ina, a garin su suke tafsiri. Inda ka gane abin siya ne, ka gane kai ma na Jos ka fita ka je Kano mana, kai na Yola ka tafi Lagos. Wala in zan yi posting zan Lagos zan tura shi. Kamar zan je tura shi Lagos zan tafi, ya je ya yi ta cin takun neman kuɗi ne. To saboda haka malam, ka yadda ko kar ka yadda, billahi la ilaha illa huwa, tafsirin da kake a watan Ramadana biɗa ne. Ka yadda ko kar ka yadda, tahajjud da kake yi biɗa ce. Maulidi ta fi shi asali malam. Billahi la ilaha illa, maulidi ta fi shi asali. A ni zan yi wa Professor Makari gyara ma. A kai ba riga ɗaya suke ba, wallahi ba riga ɗaya ba. A wannan singlet ne da gajeren wando. Tahajjud singlet ne da gajeren wando, ba riga ba wando ba gare ba hula ba takalmi. Amma maulidi manzon Allah ya kai shekara 1000 da yan kai. Shi wannan kuma bai kai shekara 100 ba. Maulidi ya ji kanshin manzon Allah. Professor, na canja maka fatawan. A kai ba zai haɗu ba. Maulidi ya fi ƙarfin tahajjud a hujja. Wannan shine gaskiyar magana. Idan baka yadda ba kuma ka zo mu gwabza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.